Kiwon dabbobi a ƙasar Hausa ba wata baƙuwar al'ada ba ce, musamman ma ga mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye kan yi amfani da dabbobi wajen sayarwa da su biya buƙatunsu. Hakan ya samar musu da wajen dogaro da kai, domin su ba su da ababen more rayuwa kamar dabbobi da kuma noma. Kasancewar hakan ne suka dogara a kan waɗannan abubuwa. Matan cikin gida da maza kan yi kiwo domin samun abin da za su rufa wa kansu asiri, musamman ma a arewa maso gabas na kudancin Najeriya, kama daga jihar Borno, jihar Bauchi, kamar su jihar Yobe da Filato da sauransu. Sukan yi amfani da wannan damammaki wajen sayen irin su awaki, su tumaki da su kaji da sauransu domin kiwo. Da zaran wata buƙata ta taso, sai su kama su kai kasuwa su sayar.